Alhamdulillah, da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na wannan shekara a wannan wata. Saɓanin yadda aka saba cewa majalisi na Ramadan tafsiri ake yi, to amma mu sai muka ɗauko wannan littafi Al-Muntaqa lil Hadisi fi Ramadan, wanda tun daga farkon azumi shine littafin da muke karantawa, wanda littafin wanda suka bibiye mu kamar yadda muka ji darasin yau, haka yake ɗaukan duk wani abu na azumi, kowanne yana kawo hadisin da suka shafe shi, sannan ya yi bayani a kansa. Tun daga darasi na farko da muka fara, annahyu an sawmi qabla Ramadan, yin hani akan rigayen azumi kafin Ramadan, shine darasi na farko. Darasi na biyu, bima yathbutu dukhul shahri wa khuruju, da me ake gane watan Ramadan ya shiga. Kaga yau darasin da muka ɗauka na kusan ƙarshe shine zakar me? Zakar fidda kai. Haka malamin ya tsara littafin. Darasa ne na azumi kuma su ne muka dinga ɗauka kullum. Za mu karanta hadisan, sannan za mu yana kawo fa'idoji kamar da mu gani, za mu karanta fa'idojin, sannan kuma sauran lokaci mukan amsa tambayoyi akan abin da ya shafi azumi. Shine abin da muka dinga tafiya da shi. Me yasa muka ɗauki wannan lamarin? Me yasa muka yi haka? Duk da duk shekara abin da aka saba azumi ake yi, a tafsiri ake yi da azumi. Abin da yasa muka ɗauki wannan mataki shine kasancewar nan Zanfo Allah ya albarkace mu da majalisai na tafsiri. Zanfo Plaza ana yin tafsiri, alhamdulillah. Fabdal Plaza ana yin tafsiri, Rahama Plaza ana yin tafsiri, can ƙasa ga Bakasi shi ma ana yin tafsiri. To sai muka ga madadin ya zamo mu ma tafsirin za a maimaita, a samu tanawu'i, ya zamo ƙarin masallatan, ya zamo wata fa'ida za a samu, ba ya zamo can an yi ba nan ma dole ne, dole sai an yi, sai zamo ƙarin fa'ida ga baki ɗaya. Watan Ramadan wata ne da ake son yawan karatun Alkur'ani da yawan tafsirin. To amma tunda alhamdulillah an samu a wasu guraren, kuma da bambancin lokacin da muka samu, mu muna yin karatu 3 zuwa 4. Kaga wanda ya zo ya saurari wannan ya ji fa'idoji akan darussa na azumi da hukunce-hukuncen da ibadar da ake ciki, in yana da tambaya ya yi, sannan kuma daga nan kuma yana iya zuwa wani majalisi cikin majalis da ake yin tafsiri, kaga ya samu fa'ida kenan guda biyu. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Kuma dama wannan shine al'adar da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa, za ku ga su ba su cika ma yawan yin tafsiri da azumi ba. Yawanci abin da suke yi darussa suke yi irin waɗannan a masallatai bayan la'asar, wasu masallatan bayan sallar isha, wasu masallatan bayan sallar asuba, akan hukunce-hukuncen azumi, kuma su ma al'umma tana da yin wasu. Ubangiji subhanahu wataala ya kama mana ya dafa mana. Kamar yadda muke gani yau majalisin namu Allah ya albarkace shi da manya-manyan baƙi da suka zo su yi mana addu'a su kuma taya mu alkhairi na rufewa wannan taro. Daga dama, alhamdulillah, duka su a dama na, daga baya akwai, daga hannun dama akwai mahaifina Alhaji Abdulhamid Ismail Miga, wanda shine limamin masallaci na Kandahar, masallacin Kandahar. Kusa da shi akwai Dilawal, wanda shi ma tsohon ɗan gwagwarmaya ne. Ba na mantawa tun muna matasa haka muka san shi a gwagwarmaya ta addini, guraren tafsiri, guraren malamai, haka muka san shi tun da muka taso, haka muka gan shi, kuma haka muka san shi a majalis na ilimi na karatun Alkur'ani, kuma alhamdulillah har yanzu ana kai. Kuma shi ma yana cikin limami daga cikin masallacin Duhu, shi ma limami ne a ɗaya daga cikin masallatan da suke Zanfo a cikin Duhu. Gaba da shi mai girma ciyaman ne wadda rana ba ta ɓuya, Alhaji Salisu Garu, shi ma yau Ubangiji subhanahu wataala ya sa ya albarkace mu, shine president. In kana jin shugaban ƙasa na Zanfo, to ga shi a zaune can. Kuma ƙarshen dama malamin malamai, shugaban malaman Zanfo gaba ɗaya, malamin malamai, baban malamai, kakan malamai. Shi kuma daga cikin falalarsa ma shi ba babana ba ne, kakana ne. Da haka muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya albarkace su. Sannan a nan ina ganin fuskoki da yawa ga sunan bila adadin wanda mun saba ganin su. Akwai dan uwanmu matashi wanda baya tsufa, gashi nan na garu, ga Sadiq Abdulhamid ina kallo, ga dai yan uwa nan da yawa wanda su Ashiru ga sunan, ga baba Alicanko, Baba Garba na Ali, duk ga sunan, ga sun albarkace mu a wannan gurin. Ga kuma mai gidanmu nan gabaki ɗaya, sarkin mai unguwar masallacin Malam Hassan na Atoto. Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi akan ƙoƙarin da suke yi. Na haka ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala za mu nemi dukkan su kowa ya albarkace mu da yar kalma ɗaya, Biyu na sa albarka da kuma abin nan. Sannan kuma kamar Alhaji Usman Hamas shi ma ya ƙaraso ko? Alhaji Usman Hamas, sakataren ko wance vice chairman na kwamiti na wannan masallaci, shi ma yana nan. Sannan ga Alhaji Muhammadu Buci, wanda shi ne kusan mataimakin sakatare na wannan masallacin, wanda suna ta ƙoƙari gurin gudanar da wannan aikin masallaci. Insha Allah ta'ala za mu saurari bayanin su na sa albarka ɗaya bayan ɗaya. Sai mu fara daga dama har zuwa ga Malam Sa'adu, sai mana addu'a su sa mana albarka. Malam Abdul Basir, sai abun nan insha Allah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda malam ya gabatar, ni ne mahaifinsa, Abdulhamid Ismail sunana. So Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara masa fasaha. Tsakani da Allah ina farin ciki da irin wannan abubuwan da nake ji, kuma ina masa addu'a alkhairi. Duk kowa da kowa da ya zo nan gurin, Allah ya mai da gida lafiya. Na yi farin ciki ƙwarai, ina farin ciki ƙwarai. Duk mutumin da ya zo nan ina ganin kamar ya zo ne ya taimaka mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. So salamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya raya mana kamar da yake gaya muku duk gwagwarmayar ta ake. To gashi mu gashi har yanzu abubuwa da sun zama fari, alhamdulillah rabbil alamin. Amma magana da yake faɗa, majalisai da kwai kuma duk kuma gashi Allah ya zo ya raya mana su. Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ka tabbatar da mu akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gurin da aka dinga yi tsakanin masallacin Malam Jafar da Allah ya ji kanshi, Allah ka ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan malaman mu na sunna. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Salisu Umar Garu, zababben chairman na Wuse Zone 4 Traders Association a nan Abuja. Ni abin da zan ce, godiya zan yi ga malamai da kullum suke samu cikin addu'a don Allah ya dafa mana wannan tafiya da muke ta shugabanci. Saboda in ba don addu'ar ba, gaskiya abun zai iya ba da wahala. Wakila sai dai in maimaita abin da na yi na baya, wato na gudu na ce na kasa. Saboda taimakon Allah ake samu, amma in ba taimakon Allah ba zai yi ba. Kuma aikin ƙungiya ko aikin shugabanci ba wai zai tsaya ga su wadda suke cikin tafiyar ba ne kawai. A su malamai su ne nan ba wanda za su fara sa kafa su riƙa ƙoƙari wajen addu'a, duk da suna yi kullum su ƙara don a samu abun ya tafi yadda ake so. Kada a fara kuma a zo a ga ana yin wani abu wanda bai kamata ba, mu ma mu maimaita abin da aka yi a baya, ko mu maimaita abin da wasu muka yi ƙorafi a kansu muka karɓa don mai gyara. So dole sai malamai sun shigo da kuma mutanen kasuwa gaba ɗaya. Kowa ya riƙa yin addu'a ta alkhairi, kuma a riƙa kyakkyawan zato na wannan al'amari. Kowa ya sani duk lokacin da shi memba ko kuma masu ƙaramin wannan suke zaman lafiya, yana sanar cewa shugabannin ne suke wahala. A halin da ake ciki yanzu, gaskiyar magana muna shan wahala, kuma abubuwa yana faruwa da yawa. Kuma gashi nan a ko yanzu nan akwai abubuwan da suka faru a satin da ya gabata wadda ya kamata a yi zama da waɗanda suke da kula da hankali yadda za a tsaya a tunkari matsalar, wadda matsalolin da muke fama da su tun baya, wadda kuma abin dole sai an tsaya an shiga an yi maganin su. In ba haka ba, kusan kowa sai ya ji a jikinsa. So amma abin da muke fata dai malaman su ci gaba da addu'a. To duk abin da ake addu'a kuma Allah zai kawo sauƙinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shugabanni, ga malamai, ga sauran 'yan uwa masu ruwa da tsaki da kuma waɗanda suke dafa wannan tafiya. Su ne mambobi wanda suke tafi kamar fuka-fukan tafiyar. Gaskiya muna gode wa musu ƙwarai da gaske, kuma muna ta roƙon Allah, kuma muna roƙon al'umma su gaba da dafa mana wajen addu'a. Dan idan ba addu'a suke ba, abun ruwan da ya ci mu dole zai zo ya kama su. In ba su tage sun yi mana addu'ar ba, yadda muka kasa, su kuma in mun kasa abin zai gangara ya faɗa kansu ne. Muna fata Allah kare maimaita mana abin da ya faru a baya, na yadda kowannen mu yana sane, wanda ya zama ba za ka iya fitowa kasuwa ka yi kasuwa ba. Wanda yake kan titi ya sani, har wanda yake ofis ya sani, kowa ya san irin halin da muka shiga a baya na damuwa da tashin hankali. Ya zama ba ma iya, ko mu da muke shugabanni a wannan lokaci, ba ma iya zuwa cikin ofis ɗin mu yi kasuwa ko wani abu. Ya zame mana tashin hankali. Kowa ya san wannan lokaci. To ba ma fata Allah ya maimaita mana shi. Don haka muke neman addu'a wurin jama'a da kuma malaman da suke karantu da majalisai na malamai da suke yi kowane masallaci, Idan an yi sallah a riƙa taimaka mana da addu'a, saboda addu'a ce za ta tseratar da mu gaba ɗaya. Gaskiya idan ba a dage da addu'a ba, ba ma fata abin da zai zo ya ce ya cinye mu gaba ɗaya. Saboda haka sai a dage da addu'a. Mu za mu iya ƙoƙarin mu, saboda abubuwan da ake yi yawanci wadda ma ake tsaya ake wahalar kansu ba san ma abin da aka yi ba, kuma su ne suke ƙorafi, su ne suke zagi. Kuma in ka duba list da ake samu na tuhuma da tsangwama da sauransu da ake fitowa da shi, wanda zai kai mutane ga wani hali, duka wa'annan ma babu wanda ya san ma me ake masa. Kuma in an tashi zagin da shi za a yi. Saboda haka ba zagi za a yi ba, taimaka mana za a yi da addu'a. In muka kai inda muka cije muka kasa tsallakewa za mu bari, in so sai ruwa ya zo ya ci kowa. So ba ma fata wannan abun ya faru. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Muna godiya wajen malam, kusan kullum yana samu cikin addu'a wannan wuri. Muna gani kuma su ma can Zonfo Plaza sukan samu cikin addu'a don yanayin da muke ciki. Kusan su na Zonfo sun san halin da ake ciki, shi ma malam ya san wasu kaɗan daga ciki. To me shi sa muke ta ƙoƙarin koyaushe aka tashi dai a samu cikin addu'a. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah kar ya bar mu da iyawar mu da fahimtar mu da basirar mu. Allah ya dafa mana, dan in bai da shiga ba gaskiya za mu sha wahala gaba ɗayan mu. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya saka da alheri. Madalla, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya yi wa wannan masallaci albarka, Allah ya albarkaci mutane suke tafiyar da shi, saboda gaskiya wanda ya ba da wannan wuri ya yi namijin ƙoƙari akan wannan al'amari. Sai a ci gaba da yi masa addu'a, shi ma Allah ya taimake shi. Su ma malaman da suke dafa mana, kusan yanzu Zamfo ta zama a zahiri haka za a ce wuri ne na sana'o'i wanda ake neman arziki, ake neman kuɗi, amma jami'a ce ta makarantar islamiyya. Kusan kowa in kaga bai iya ba, bai zo ba ne, sai dai in ba Zamfo kake ba. Saboda yanzu kaga idan har kana shiga makarantu ko masallatan da ake karantarwa, ba wuya za ka zama ka fahimci abubuwa da yawa, kuma ba ka da wani hanzari. Ba na tsammanin in Allah ya karɓi rayuwar mu Allah zai mana uzuri, saboda an sa malamai kuma suna iya ƙoƙarin su. Saboda haka mu ma gara mu riƙa daurewa muna ziyartar wuraren, dan ba mu da wata hujja. Dan taƙin ƙanƙanin lokaci ne ake ɗauka, awa 1, awa 2. To ya kamata mu riƙa ba kan wannan lokacin, muna samun wannan awa ɗayan da za mu fahimci wani abu. A karatun awa ɗayan nan, aƙalla ko baki ko kalma ɗaya ka fahimta a ciki, to gobe za ka fahimci wata. In ka je wani masallacin kuma tafsiri suke, in ka je wani masallacin littafi ne, harkar alaula ne, harkar tauhidi ne, dole za ka riƙa ƙaruwa. So ba za ka yi tunanin cewa gobe za ka koma ga Allah a tambaye ka ka ce baka da lokaci ko baka da malamai ba ko ba a koyar da kai ba. Kowannen mu ya san cewa ba da hanzari. Gaskiyar magana, muna fata Allah ya dafa mana, Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da zan fara shi ne godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na farko dai da ya yi ma musulmai, Allah ya yi musulmai, alhamdulillah, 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 muna gode masa. Sannan godiya ta biyu da ya yi mu cewar ya kawo mu wannan guri a matsayin shi ne gurin neman abincinmu. Wannan alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya a irin wannan guri. Abinda harkar take buƙata shine jajircewa, jajircewa akan komai. Ba na mantawa, na zo ni nan gurin kaman wato 1992. A lokacin da na zo nan gurin, ba na kullum abin da nake faɗa shine, in ban manta ba, ni kaɗai nake yin tajawidi. Akwai masu challenging ɗina akan cewar sunan karatun ma Ƙaƙale. Dama haka ake gaya mana a Kano, to nan ma haka ake faɗa. To alhamdulillah, ana tafiya, ana tafiya. Ba na mantawa, wanne ya fara zuwa bayan fara karatu da shi shine Ismaila Kumriya. Shi ne muka fara karatu da shi. Daga nan sai Alhaji Audu na ciki. Wannan ta sa shi Alhaji Audu ya ɗauko malam nasu kacokan daga Kaduna, ya kawo shi zama aikinsa kenan bayan mun buɗe masallaci a can kafin a rushe, yake koyar da mutane tajawidi. Alhamdulillah, muna nan kuma sai da aka buɗe masallaci aka ɗauko malam Nura, Nura Khalid, Ya karanta mana kitabut tauhid, ya kuma karanta mana ya fara karatun fiqh sunna, wannan ba kammala shi ba aka kai ga rushe gurin. Wato abin da nake so dai in faɗa shine jajircewa yau da gobe da su malamai da masu sauraro shine zai kawo ci gaba. Yanzu kamar yadda ciyaman ya faɗa cewar ita Zonfo yanzu masana'anta ce ko makaranta ce, masana'anta ce, makaranta ce. Kullum na maimaita wannan, duk lokacin da ka zo daga ƙauyenku jahili ka zo Zonfo, ka tafi ka samu shekara 2, 3, 4, 5, ka koma ƙauyenku jahili, gaskiya ka yi asara, ba ƙaramar asara ba. Domin ba ni a yanzu abin da nake son faɗa muku ba wai sauran masallatai ba, iya masallacin mu kawai na san mun yi littafa sama da guda 10, duk an sauke su, banda tafsiri da ake a duk sati. Kaga ashe wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce da Allah ya mana. Wato Allah ya mana ni'ima na farko ta yi mu musulmai, ya mana ni'ima ta kawo inda muke sana'a, ya kawo mana wato malamai har gurin suke koyar da mu. To me zai taimake mu gaba ɗaya shine mu yi haƙuri, mu rinka ji kamar yadda ciyaman ya faɗa. Su malaman abin da suke da buƙata shine ka zo ka ji. Kuma sannan alhamdulillah akwai masu gudanar da wannan abubuwan. Wato kamar yadda Allah faɗa ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ka musulmi, ya kawo gurin neman abinci, ya kuma kawo maka malamin da zai ke koyar da kai. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace, wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Saboda haka babu zami sai godiya. Sannan idan muka duba kamar yadda malam ya faɗa a bayaninsa, ana ɗaukar maudu'i ne wanda ya dace da wannan lokacin a yi shi, a ɗauko wannan a yi shi, a ɗauko wannan a yi shi. To duk yadda in dai kana halartar karatun, za ka zama baka zama makaho akan komai ba. Ko da idan an tambaye ka ba za ka iya ba da amsa kai tsaye ba, amma kai dai hukuncin ka san shi. Wannan kuma dama shi ne abin da ke da buƙata a gurinka. Saboda haka abin da muke fata, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya albarkaci karatunsu, Allah ya albarkaci zuri'an mu gabaki ɗaya, Allah ya albarkaci wannan guri namu gabaki ɗaya. Dukkan abin da zai zama matsala a wannan guri namu, Allah ya fi ƙarfinsa, Allah ya mana maganinsa. Da abin zama alkhairi a wannan guri namu, muna fatan Allah ya kawo mana shi kusa, ya tabbatar mana da shi a hannunmu. Kamar yadda ake faɗa kowane lokaci, wannan rayuwa rayuwa ce wacce take kankanuwa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhan nasu qad ja'akum nurun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Haka ne, akwai aramomi. Wato Allah yana nuna mana cewar ya ku mutane, hakika haske ya zo muku daga Ubangijinku. Me hasken? Shine addinin musulunci, Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah shine zo da Alqur'ani, shi da zo da addinin musulunci. Ya ce kuma wannan haske da ya zo muku shifa'un lima fi sudur ne. Duk wani wata datti da ke cikin zuciya na hasada, na jahilci, na shirka, na duk abin da ka sani a cikin zuciya cuta ce, to shi wannan ina wanke shi. Wa shifa'un lima fi suduri, sannan wa hudan kuma shiriya ce, wa rahmatul lil mu'minin, sannan kuma rahama ce ga ainihin wato mu'minai. To sannan abin da mun kalli wannan, ashe ba karamar rahama Allah ya mana ba da ya mana da ya musulmi, sannan ba karamar rahama ya mana ba da ya kawo mana malamai suka zauna a cikin mu, suka yi haƙura da duk abin da suke yi don su karantar da mutane, ko sun samu ko ba samu ba, idan lokacin karatun su yayi zai zo. Me ya kamata? Me ya kamata idan sun zo karatun mu ko mu zo mu ci? Ba kuɗi za ka bayar ba, kyauta za a yi maka shi. Sau da haka me za ka yi? Addu'a za ka yi musu, Allah ya sanya albarka a cikin abin da suke. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu daga dukkan fitina, Allah ya sa mun gama lafiya. Abin da muka ji na faɗakarwa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah kuma abin da muka ji na hani, Allah ya ba mu ikon hannu a kansa. Allah ya dora mu akan daidai, ya kare mu daga dukkan masifu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shi Malam Sa'adu, wanda shi kusan kamar yadda na faɗa kaka ne a gurinmu, kusan shi ne tarbiyyar iyayenmu akan wannan harka ta addini, shi ne na gaba da su. Sannan kuma muka taso muka ƙara ganin su a gabanmu, da shi Malam Sa'adun da su mahaifanmu, kuma alhamdulillah suka yi tarbiyyar mu Suka kuma ɗauki dukiyarsu suka yi amfani da ita suka tura mu karatu. Allah ya ji kan Malam Muhammadu Mai Gemu ba na baka, Allah ya saka masa da alkhairi, yana cikin wanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi lokacin da zan tafi karatu Sudan, ba na manta wannan. Da shi Alai Sa'adu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu a mizani. Kuma har gobe duk wani abu da za mu faɗa, duk wani abu da zan faɗa, ko na huɗu ba ko na karatu wanda wani zai amfana da shi, to lallai suna da kamasho na lada a ciki. Kuma insha Allahu ta'ala zai ci gaba da zuwa musu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan karatuttuka da muke ta yi, kun lura duka ana yin bidiyon su, ana aje su, zuwa gaba ba a san iyaka amfanin da za su yi ba. To kuma matuƙar wannan amfanin yana gudana, to matuƙar haka ladan yana kaiwa a gare su. Allah ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladan. Kafin in ba wa mataimakin a ciyaman ya yi godiya madadin hukuma, madadin kwamitin masallaci gaba ɗaya, ni daga bakina muna godiya ga mutanen da suka ba mu gudunmawa gurin gudanar wannan darasi gaba ɗaya a cikin wannan watan Ramadana mai albarka. Akwai mai wannan gida, Hassan Ɗantani, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya biya masa dukkan bukatunsa. Kwarai duk shekara shi kadai shine yake ɗaukan nauyin wannan karatun nan, shi yake ɗaukan nauyin ɗaukarsa, shi yake ɗaukan nauyin saka shi a gidan talabijin. Idan kun lura, ana ganin wannan karatun a gidan talabijin na Sunna TV, ana ganin wannan karatun a Sunna TV, suna sakawa ƙarfe 8, a ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8. Manara TV kullum wannan karatun da muke na guzur mai azumin nan, in kana da Manara TV kullum ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 suna sakawa. Kuma duka shi mai wannan gida shi ne ya ɗauki nauyin wannan aiki shi shi kaɗai. Haka nan har kyamara, mun san cewa waɗannan kyamarori duka akwai abubuwan da ake biya da kuma wanda ake biya na ɗauka ne da gobe, shi ma shi ne wanda yake ɗaukan nauyi, kuma kuɗaɗen suna da ɗan yawa. Amma duk da haka Ubangiji Subhanahu Wataala yake ba shi nauyin ɗauka duk shekara, shi ne yake ɗaukan wannan nauyi. Muna fata Ubangiji Subhanahu Wataala ya sanya masa wannan a cikin mizani. Muna yin godiya ga manajan wannan gida, Kamalu manaja, wanda duk wani abu da ke gudana a wannan gida yana gudana a ƙarƙashinsa. Muna fata shi ma Ubangiji Subhanahu Wataala ya sanya masa a mizani. Manajan wannan gida mana ita yanzu zama manajan masallaci, tunda kamar yadda aka sani mai gidan ya sha alwashin mai da gidan gaba ɗaya zai koma masallaci. Muna fata Ubangiji Subhanahu Wataala ya kama musu, ya dafa musu gaba ɗaya. Sai Buci, Malam Muhammadu Buci, Allah ya sanya masa a mizani. Sau da yawa Buci baya zuwa kasuwa saboda yanayin kasuwar, amma saboda wannan karatun kullum sai ya zo kasuwa. Wata ran ma ni nake tahowa in tsaya in ɗauke shi a zuba in ƙara so da shi mu yi karatu. Kamar jiya gaba ɗaya ma dukkan mun zo ne saboda karatun, ma ba mu zo kasuwa ba. Sai ƙarfe 2, sai ƙarfe 1 bayan sallah azhar na taso daga gida, na zo na ɗauke shi a zuba, sannan muka taho nan muka zo muka yi karatu. Mun iso nan 3 saura ina je minti 10. Muna yin karatu ƙarfe 4 da 'yan mintuna muka hau mota muka koma gida. Shi ma Ubangiji Subhanahu Wataala ya kama masa, ya sanya masa a cikin mizani. Mun san dai bucewa ɓoyi ba ne a cikin hidimar wannan masallaci. Ga Malam Sadi dan agaji, tunda aka fara wannan karatu kullum sai ya sa uniform da wannan dan agajin Malam Ibrahim mutumin Kaduna, su ma da Allah ya sanya masa. Da shi Abdul Basit dan agaji ne, kuma shine mai kyamarar mu. Shi kuma kullum sai ya taso daga ƙarshe yake zuwa, kullum sai ya taso daga ƙarshe. Wani lokacin ma mashin yake hawowa saboda gosulo, zai hawo mashin ya zo da mashin nan idan mun tashi da karatu, sannan ya hau mashin ɗin sai koma ƙarshe. Kullum da ƙarshe yake zuwa. Ubangiji Subhanahu Wataala ya saka masa da alkhairi. Mutanen wannan gida gaba ɗaya da suke ba mu gudunmawa, a mafi yawa ma sun tashi saboda notice da aka bayar na aiki da za a fara na masallaci. Waɗanda suka rage muna tare da su kuma suna ba mu haɗin kai, musamman security na wannan gidan, tun daga kan shugaban security gashi nan a zaune, Malam Aminu da Malam da Mustapha wanda suke kula da wannan gida, da sauran mutanen wannan gida da sauran masu hidiman masallaci gaba ɗaya. Muna fata duka Allah sanya musu a mizani. Da malaman da suka zo mana yau, su Malam Sa'adu da su Malam da uban gayya gaba ɗaya, a shugaban ƙungiya duka, president na Zamfo Traders Association, Ubangiji Subhanahu Wataala ya sanya musu a mizani. Abinda za mu rufe da shi na ƙarshe shine za mu ɗan ji godiya minti 1 ko minti 2 da lokacin sallah yayi daga shi a ciyaman na mataimakin cin da ciyaman bayana Allah Shaharu shine ciyaman ɗin kwamitin wannan masallaci, kuma shi Malam Alhaji Hamas shine mataimakin ciyaman.
Malam Aminu shine sakatare na wannan masallacin, Malam Aminu Bilhaji mutumin Guru, shi Buci shine a matsayin mataimakansa, da sauran 'yan kwamitin da suke cikin kwamitin gudanarwa na wannan masallacin. Na haka za mu ɗan ji bayanin godiya daga ciyaman. Ciyaman, bismillah.
Da ya godiya da a madadin kwamiti ga malamai da kuma 'yan agaji da suka dage yin wannan tafsir da suke na azumi. To Allah ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Kuma Allah ta'ala ya haɗa ma gidan aljanna ga baki ɗaya. To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Kusan shine farkon wanda muka fara shawarar buɗewa wannan masallaci da shi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa abin albarka, kuma ya dage ya matsa har Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da wannan lamari. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana gaba ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Na'am. A sai ka yi tambaya kenan yau ma. To agogo kuma? A to an ce kan mutum ya ba da kuɗi, ya mutum zai ba da agogo saboda me? A'a, ai wannan tunda aka riga a cikin karatu muka ce malamai sun ce ma har kuɗi ma kada a bayar, a abinci ake so a bayar. Kuma hikimar shine wanda ba shi da shi ya yi me? Ya samu abin da zai dafa ya ci. To kaga ina za a ce wai za a ba da agogo madadin zakka da kai? A bai yi ba. Wannan in kai ne zaka ba wani agogo fi sabilillahi na sallah ka bashi, amma ba zakka da kai ba.
Kamar wanda uwa ta ba ta iya azumi, sai muka hada za a yi abinci na kwana ɗaya ga mutane 30.
Eh. Eh, yayi.
To ya sahur kake tambaya na da wai maganar sahur fa?
Ban gane maganar sahur ba kai. Shi daban, shi za a ciyar shi ma.
Shi ma daban, wai in tambaya.
Ok, za a ciyar da sahur daban, sannan za a ciyar da buɗe baki daban. A'a, abin da yake a shari'a shine tsoho wanda ba zai iya azumi ba. Ai mun yi darasi guda ɗaya complete akan wannan. Tsoho wanda ba zai iya azumi ba zai ciyar madadin kowace rana muskini guda ɗaya. Kuma mun faɗa mun ce in aka ciyar ɗai ɗai da ɗai ɗai yayi, idan aka da muskinai guda 30 aka ciyar da su sau ɗaya, don haka yayi, babu magana sahur. Allah ya samu dace. Wanda ke da tambaya sai ya bari daga baya insha Allah zai zo. Haka muke ta fama kullum idan mun yi wannan karatun. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum. Akwai Umar na Lado yana buƙatar addu'a da Allah a saka shi a cikin.